Liman zai yi kasaru, liman yana kasaru ne. To kaga saboda sauran jama'ar da ba sani ba su sani, ko kuma in aka gama sallar shi limamin ya ce to jama'a sauran mutane su tashi su cika sallah. To wannan duka za a iya yin wannan, duk wanda aka yi kuma ya yi daidai, ba domin ba laifin limami ba ne cewa mutum bai san hukuncin sallar ƙasar ba, ba laifin limami ba ne ba cewa kai masallaci baka san hukuncin idan ka bi mai tafiya sallah ya za ka in ya sallame ba, laifinka ne baka san haka ba. Yawwa. Na? Eh to laifin waye? Ka gani?
Amma shi liman ya lazamce masa ya sanar aiki.
Eh?
Ya lazamce masa ya sanar cewa shi ƙasar yake yi.
A'a, a'a. Ga sai di Umaru sai da aka sallame ya ce ‘yan maka ku tashi ku cika sallar ku. Sai da ya sallame. Ba kafin a yi sallar ba.
Wani daga baya yake zuwa bayan an tayar.
Yau kuma shi ya sani. Ai kai da ganin liman ya yi sallama raka'a biyu, to shi kenan ka san ƙasar yake. Eh, a nan abin da ake so dai idan mutum masallaci ne, to duk wasu lunguna na sallah ya yi ƙoƙari ya san su. Eh. Sai wanne? وحدثني عن مالك عن نافع. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب مثل ذلك. كما ينزل مثال babbar masallata irin wannan, a ce baƙo ya zo, a ce limanci ya raka'a biyu ya sallame, kuma mamun su yi dawaiwai. Eh, a yau kuma dai Alhaji Umaru, wannan babban masallata ai bai kamata a ce a samu haka ba. To ka gani, saboda ita sallah ba wai kawai ƙoƙarin yin ta ba shine yafi komai muhimmanci, a'a ƙoƙarin sanin yaya ake yin ta, idan ta ɓaci ya za ta gyaru, wannan yana da muhimmanci. Eh, yana da muhimmanci. Sai wanne? A wahdathani an Malik, ya hazanta da an Malik daga Malik, an Zaid ibn Aslama ya karbo daga Zaid dan Aslama, an abihi ya karbo daga babansa, an anna Umara, an Umar Ibn al-Khattab ya karbo daga Sayyidi Umar dan Khattab, misala zalika irin wannan, ma'ana irin wannan maganar wacce aka faɗa, to ya karbo irin ta. Ma'ana irin wacce maganar da aka faɗa cewa sai dai Umaru ya yi wa mutane limanci, ya ce ku tashi ku a rama sallar ku, to an karɓo ta daga Aslam, ya biyo ta daga babansa. To wannan yana nuna cewa maganar ta zamanto magana ce wacce take ta ɗaiɗaita. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي وراء الإمام بمنى أربعا، فإذا صلى لنفسه صلى ركعتين. وحدثني عن مالك، يا هذا انتدن عن مالك دغ مالك، عن نافع دغ نافع، أن عبد الله بن عمر، شو سيدي عبد الله بن عمر، كان يصلي وراء الإمام، يا كسانشي صلى باين الإمام بمنى أمنة أربعا ركعة هدو، فإذا صلى لنفسه إذن يي صلى ga kansa صلى ركعتين، sai صلى ركعة biyu. To su waɗanda suke minan kaga cikawa suke kinan, saboda haka shi kuma yana halin tafiya. Eh. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن صفوان أنه قال جاء عبد الله بن عمر يعود عبد الله بن صفوان فصلى لنا ركعتين ثم انصرف فقمنا فأتممنا. وحدثني عن مالك، يا زنتدن عن مالك دغ مالك، عن ابن شهاب دغ ابن شهاب، عن صفوان يا كربو دغ صفوان، أنه قال ياتي جاء عبد الله بن عمر، سيدي عبد الله بن عمر يازو يعود عبد الله بن صفوان، يازو زي قيد عبد الله بن صفوان، فصلى لنا ركعتين، sai mana sallah raka'a biyu, sun man sarrafa sai ya juya, fa qumna, Sai muka tashi fa atmamna, sai muka cika biyu. To kaga shi sun sani ya sani, ba wahal da juna. Yawwa, sun sani ya sani, kawai ya sallama raka'a ta biyu, sai suka tashi suka kawo raka'a biyu. Babu salatin nafilati fi safari bin nahari wal layli was salati ala dabbati. Babu kenan na sallar nafila a halin tafiya, bin nahari da rana, wal layli da daddare, was salat da kuma babu na yin sallah ala dabbati a bisa dabba. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه لم يكن يصلي مع صلاة الفريضة في السفر شيئا قبلها ولا بعدها. وحدثني يحيى زنتدني عن مالك دغ مالك، عن نافع يا كبو دغ نافع، عن عبد الله بن عمر يا كبو دغ سيد عبد الله بن عمر، أنه شي سيد عبد الله بن عمر لم يكن بي زما با يصلي مع صلاة الفريضة، yana sallah wata sallah tare da sallar farilla, shay'an ba wani abin da aka samo yake dan kankantarsa, wala ba'daha, kafin yayi ta baya nafila, bayan yayi ta baya nafila, shi sai dai Abdullahi dan Umar. To kaga wannan abin da ake magana a nan, ana magana akan cewa idan mutum yana tafiya to ba sai yayi nafila ba, an ɗauke masa nafila. Saboda ni farillan ma da ta zama ta lalle ilalla an rage maka, to ina ka ga abin da sai ka sa kanka. To kaga shine ai mafi babin babu aula da a ce an yaye wa mutum. To shine
Wai kamar da dare mutum yana buƙatar zai kai yana
in yana buƙata, eh, in yana buƙata, eh, ya iya yi.
Na'am.
Aha, wala badaha illa min jawfil layli, sai dai sallar tsakar dare. Fa innahu kana yusalli ala al-ardi, sai dai Abdullahi dan Umar ya kasance yana sallah a ƙasa, wato yana sallar nafila a ƙasa ta tsakar dare. Wa ala rahilati, yana sallah akan dabbarsa, haisu tawajjahat, duk inda ta yi. To a nan ana magana ne akan sallah akan dabba, ana magana akan sallah akan mota, ana magana akan sallah akan jirgin sama. A nan sallah akan jirgin sama ko a mota ko a jaki ko a doki ko a raƙumi ba dai ta farilla ba, sai dai ta nafila. Sallar nafila ita ce wacce ake yin ta akan dabba, akan raƙumi ko akan doki ko akan jaki ko kuma a'a akan mota ko a jirgin sama. Amma sallar farilla katsa'an an ce ba za a yi ta ba sai a ɗan daurin ƙasa. To idan shi ma wannan malamai sun tantauna, kamar yadda kwanaki na kawo mana cewa idan sallah ta farilla ta kama, akwai malaman da suke ganin muddin dai za a san gabas to a iya yin ta. Misali kamar a ce mutum yana kan bishiya, yana kan bishiya ɗin nan, to sallar farilla ta kama shi ba zai iya saukowa ba. Ko kuma a yana kan rufin gida, sallar farilla ta kama ba zai iya saukowa ba. Zai iya yin sallar bisa ga yadda wasu malamai suka faɗa, idan wannan guri yana ƙasan ƙasa, ma'ana yana bisan ƙasa. To akan wannan ne, akan wannan ɗaya daga cikin maganganu guda huɗu da malamai suka yi, sai malamai suka yi ɗauka suka yi bina'i akan jirgin sama. Suka ce jirgin sama shi ma ai an gano iskan da yake tafiya ba zai iya wuce iskan da yake da rataye da ƙasa ba. Da jirgin sama zai wuce iskan da yake rataye da ƙasa, ma'ana yake haɗe da ƙasa, to ba zai iya tafiya ba. Ma'ana wannan iskan da muke da shi, to shi yake sarrafa jirgin sama wajen tafiya. To tunda shi yana kan iska, iska yana kan ƙasa, shikenan a iya yin sallah. Amma ba a yi farilla ba. Abin da yasa ba a yi farilla ba, saboda ya za a yi a samu alƙibla. To wannan shine.
Wasu malamai suka ce idan za a iya samun alƙibla to a iya yi, amma maganar tana da matuƙar rauni. Na yi mana bayani kwanaki cewa Shehu Ibrahim baya sallar farilla akan jirgin sama, baya sallar farilla akan jirgin sama. Saboda me? Saboda yana iltizami da abin da ainihin wato damammaki da shari'a ta bayar. Eh, sai wanne? Ina? Wanne ne? Yau wa haddathani an Malikin annahu balaghahu anna al-Qasim ibn Muhammad wa Urwa ibn az-Zubair wa Aba Bakr ibn Abd الرحمن كانوا يتنفلون في السفر. وحدثني عن مالك يا هذا تدن عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa shi labari ya isan masa أن القاسم ibn Muhammad, cewa Qasim dan Muhammad, wa Urwa ibn Zubair da Urwa ibn Zubair, wa Abubakar da Abubakar ibn Abdurrahman, kanu sun kasance ya tanaffalu suna yi nafila fi safar a cikin halin tafiya. To kaga wannan maganar sabanin abin da aka samu daga Sayyidi Abdullahi dan Umar ne. Yawwa, to kaga wannan ya nuna cewa wanda yake buƙatar yayi nafilan ya iya yin nafila, wanda kuma baya buƙatar nafilan to shikenan shi ma yana da hujja. قال يحيى: وسئل مالك عن النافلة في السفر فقال: لا بأس بذلك بالليل والنهار، وقد بلغني أن بعض أهل العلم كان يفعل ذلك. قال يحيى يتي وسئل مالك أنت بإمام المذهبي عن النافلة أكن نافلة في السفر أتشن حال تفيا، فقال سيتي: لا بأس بذلك، babu laifi idan mutum ya haka billahi da daddare, wannan hari ko kuma da rana. Wa qad balagani, labari ya isan man na ilimi, anna ba'd al ahli ilmi, cewa shashan masu ilimi, kana yaf'alu zalika, sun kasance suna aikata hakan. Saboda haka wannan hujja ce. Wa haddathani an Malik qala balagani an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yara ibnahu Ubaydullah ibn Abdullah yatanaffalu fi safari فلا ينكر عليه. وحدثني عن مالك، يا هذا انتدني عن مالك دغ مالك قال يتي بلغني لاباري يا زومان عن نافع دغ نافع أن عبد الله بن عمر، cewa sai da Abdullahi dan Umar kana ya kasance yara ibnahu, yana ganin ɗansa Ubaidallahi dan Abdullahi, ya tanafalu, yana yin nafila fi safar a cikin halin tafiya, fala yunkiru alaihi, baya cewa kai dan me kake wannan nafila. وحدثني عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن عبد الله بن عمر أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو على حمار وهو متوجه إلى خيبر. وحدثني عن مالك، يا هذا تدن عن مالك دغ مالك، عن عمرو بن يحيى، يا كربو دغ عمرو بن يحيى المازني، عن أبي الحباب، يا كربو دغ أبي الحباب سعيد بن يسار، سعيد بن يسار، عن عبد الله بن عمر، يا كربو دغ سيدي عبد الله بن عمر، أنه قال ياتي: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناغ مزا الله tsira da amin tabbata gare shi, yusalli, yana yin sallah, wa huwa ala himari, yana kan jaki, wa huwa mutawajjihun ila Khaybara, ya fuskanci wajen Khaybara. To kaga wannan shi yake nuna cewa wato idan ana sallah ta nafila to babu buƙatar a ce sai an fuskanci alƙibla, amma dai ana abin da ake buƙata shine dabbar a fuskantar da ita alƙibla da farko, sai ainiya kana kuma sai a ci gaba da yin abin da ake. Kamar misali idan mutum ba shi ke jan mota ba, to za a ja mota, shi kenan sai ce a saitin ta gabas, to sai ya niyyar nafila, to kuma ya ta nafilarsa, kuma direba ya ta aikinsa. Eh, sallah ce dai ta imani, ba eh daga zaune ba maganar sajada.
Babu.
Ya za ka kai sajada cikin mota? Ai ko akan jaki sajada za ta yi wahala. Na'am, sai wanne? وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي على راحلته في السفر حيث توجهت به. قال عبد الله بن دينار: وكان عبد الله بن عمر يفعل ذلك.
وحدثني يحيى زنتد عن مالك daga مالك عن عبد الله بن دينار يا كبو daga عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر يا كبو daga سيدي عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi kana yusalli ala rahilati ya kasance yana sallah akan dabbarsa fi safar a cikin halin tafiya haisu tawajjahat bihi duk inda ta tinkara da shi gabas ne ko yamma ko kudu ko arewa.
Na'am. Eh.
قال عبد الله بن دينار عبد الله بن دينار يتي وكان عبد الله بن عمر يفعل ذلك شما سيدي عبد الله بن عمر يكن يحكى.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد قال رأيت أنس بن مالك في السفر وهو يصلي على حمار وهو متوجه إلى غير القبلة يركع ويسجد إيماء من غير أن يضع وجهه على شيء. وحدثني عن مالك يا هذا تدن عن مالك دغ مالك أن يحيى بن سعيد يا أن يحيى بن سعيد يا كبو دغ يحيى بن سعيد قال يتي رأيت أنس بن مالك ناغا سيدي أنس بن مالك في السفر أتكن حال تفيا وهو يصلي على حمار ينا صلى أكن جاكي وهو متوجه إلى غير القبلة يا فسكنci wajen da ba alƙibla ba yarka'u yana yin ruku'i wa yana yin sajada ima'an wato ima'i ma'ana ima'i shine sajada ta fi ruku'in dukawa min gairi an yaba wajahu ba tare da ya ɗora fuskarsa ba ala shay'in a bisa wani abu kawai ima'i ce sallar
Na'am. Na'am. Na'am.
saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara.
Na'am.
To saboda haka wa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. To saboda haka babu laifi a sallar nafila a iya yin haka, amma al sallar farilla ita wannan sai an dubi Ka'aba, eh sai an dubi al-qibla.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh
Akar makallahu.
na'am
Shi wancan hadisin na Sayyidi Umar idan ya zo maka yana yin sallah raka'a biyu akan yi umarci mutane su cika.
na'am na'am
Na to akar makallahu, mutumin da yake aiki a wani garin sai ya zama cewa mai garinsa na haihuwa yana zuwa weekend ne.
na'am na'am.
Shi ya sallar ta za ta.
To wanda yake kamar misalin yana aiki Abuja, to amma duk mako zai zo Kano weekend.
Mm.
To a nan in ya zo Kano ya zo gida ne ko kuwa?
Na'am. Inda yana da mata.
Misalinsa kamar misalin direba ne wanda kullum yana tafiya. Ina fata misalin ya yi daidai.
Na'am.
To mutumin da yake misalin a Abuja, an yi postin ɗinsa a Abuja,
Na'am.
to a Abuja yake zaune, idan ya zo Kano to sai a yi tambaya a ce yana da mace a Kano ko bai da mace.
Na'am.
Idan yana da mace a Kano shikenan in ya zo ya zo garin matarsa sai ya aje ƙasar.
Na'am.
Amma idan ba ya da mace dama matarsa, to aje markarin ce kwandala ga ce da ku nake, dama kwandala ce da ita ya tafi da kayansa.
Na'am.
Eh, ita ce ƙwaya ɗaya kwai kwandala.
Na'am.
To idan dama kwandalarsa ya tafi da abarsa Abuja, kawai ɗan Abuja ne a wajen musulunci.
Na'am.
In ya zo Kano sai ta kama, in zai kwana 4 shikenan ya aje ƙasar. Amma in dai kawai ya zo ya koma ne to ƙasar zai dinga yi. Eh
Na'am. Inda kuciyar ɗin kwana biyu ne ko.
to ka gani kwana 2 ne ko 3, kaga babu zancen shi musulunci babu zancen cewa wai nan aka haife ni. Saboda misalin da na bayar a da, idan aka ɗauka cewa inda aka haife ne, to abin da na faɗa ɗazu in ya faru yaya za a warware shi? Ba zai warwaro ba. To shi ko musulunci ba zai faɗi abin da ba za a iya warwarewa ba. Amma idan misalin matarsa na nan, to yana garin matarsa, tunda dama harkar nan gaba ɗaya ana maganar bakunci ne, saboda a ɗauke wa mutum wa asa'u safari, wahala ta tafiya, shi yasa aka ce ya rage sallah biyu. Amma mutum ya zo garin da matarsa yake, ai kaga dole sai an je an samo cefane, an samo waye, an samo waye, saboda kawai ɗan gari ne.
Komai. Na'am.
Eh, babu wani wahalar da yake tare da ita ta baki.
Na'am.
Yawwa, bako sai an bashi, amma shi fa shi ne zai bayar. To kaga wannan in ka ce ka haddasa Rage mai sallah ma to daɗin sai masa yawa.
Ƙwarai.
Malam ya abin nan ko? To yawa. Na'am. Ina zuwa akwai bara malamin na'am.
Bai da mata, amma iyayensa a nan suke kuma yakan musu hidima misali. Ya baligi ne kuma bai kai ga yin auren ba. Amma iyayen suna nan garin, amma ya zo yakan ɗan musu hidima.
Eh. To wanda yake iyayensa suna garin, misalin iyayensa suna Kano, bai isa yin aure ba, ya yi rantsatsar digirinsa, rantsatsa, ya samu aiki a Abuja, ya tarkata duk komatsansa da yake so ya tafi da su Abuja, amma babansa da babansa suna nan, to yakan zo ya musu hidima. To sunansa sanda zuwa wani ka zo bako ne. Ƙwarai kuwa. In ya zo in yana ƙasarinsa zai ci gaba da yi. Yawwa. Amma ran da ya dawo, to shi kenan ya dawo. Ya ai inda ya je ɗin nan Abuja ɗin nan babu ranar tasowa. Ba ranar tasowa. Kuma weekend ɗin nan dan bai zo weekend ɗin nan ba, ba za a ce da shi wani lafiya ba. Ba za a ce da shi wani lafiya ba, sai dai a ce ai wannan makon bai samu zuwa ba, ya ce sai makon sama. To kaga dai wannan kuma taimako da yake wa iyayensa yayi tai ya iya baiwa wani, ko kuma yana da wani aboki mai hali zai iya masa wa da Allah wane ka ba babana dubu kaza da Allah in mun haɗu Abuja zan baka. Ka gani? Eh, ba sai ya kawo da kansa ba. Na'am, yawa. Na'am? Eh. A'a, bawan Allah ba a faɗi haka ba. Salatul khawfi ba a ce za a iya yin ta akan, ba ana magana akan salatul khawfi akan doki ba ne. Muna magana, ana magana nafila ita ce, ina zuwa. Ina zuwa. In dai maganar rana ita yau ce. To ba nan ka ji maganar ba. Na? Mai ifada? A to ai maganar ta wacce aka yi ce a nan ko kuwa? To ai shi yasa tun da kace wacce nake cewa ina zuwa, tun da kace wacce nake cewa kaga a nan aka yi ta. To sai ka bari in tisa maka abin da na faɗa. Yawwa, tun da dai a nan aka yi ta. In ko ba a nan aka yi ta ba to ta zama sabuwar tambaya. Abin da na faɗa, akwai sallah wacce ake rage sallah, sallah ta tafiya, salatul musafiri. Sallah ta matafiyi zai yi ta raka'a biyu idan mai raka'a huɗu ce. Sallah ta nafila a wajen matafiyi zai iya yin ta akan dabba duk inda ta fuskanta. Sallah ta farilla yau na yi bayani a kanta abin da wasu malamai suka faɗa, zantuttuka aka yi guda hudun ɗauko ɗaya na faɗa. To sallah ta khaufi an yi maganar ta rana ita yau. Na ce sallar khaufi idan liman yana sallah da mutane ga yadda zai yi, ma'ana sallah wacce ake jin tsoron wani abu ko yaƙi, ana jin tsoron yaƙi, saboda haka sallah dai ta tsoro a batta yadda shari'a ta faɗe ta. To sai a raba mutanen biyu, wasu su tsaya wajen abin da ake jin tsoro su tsare, wasu su taho, sai liman a tada iƙama ya sallah da su raka'a ɗaya, sai su kawo raka'a ɗaya da kansu, sai su yi sallama su koma su tsaya wajen wa'yancan, wa'yancan su taso su zo a su harama da liman, liman ya yi raka'a ɗaya da su, ya yi sallama su tashi su kawo raka'a ɗaya, a je gaba ɗaya a tsare wannan guri. Wannan idan ana halin tafiya ne, amma idan halin zaman gida ne, akwai salatul khawfi za a yi ta yadda take raka'a huɗu, ya yi raka'a biyu da su, su cika wa kansu raka'a biyu, ya jira waɗancan su koma su ragowa su zo, ya yi raka'a biyu da su, Ya sallame su tayi su kawo kansu raka'a biyu. To kaji yadda aka yi wajen sallah ta haufi ta tsoro. Abinda kake so ka faɗa ba a yi maganarsa ba a nan. Abinda kake so ka faɗa magana ce ta sallah ta tsoro. Idan ana sallah harka ta cakuɗe, yaƙi ya rikice, ana cikin sallar, to ko a haka a rinƙa yi ana sallah. Amma ba mu tauna wannan ƙabiyar ba a nan makon da ya wuce ko yau duk ba a tauna ta ba. Idan wani abin da kake nema kake buƙata ƙarin bayani, to ina sauraron ka. Ka fahimta? To yayi kyau, sai mu ci gaba da karatu.
Ko shi yana nufin wannan ne ke ta aure kubana wanda in yake ta nan wannan ya kawo sara ana Allahu akbar.
Eh, to ai shine na risala, shine ya ce kamar yadda mai risala ya faɗa. Na'am.
Babu salatu duha.
Babu salatu duha. Wannan babu zai magana akan sallah ta duha, wato sallar walluha.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن موسى بن ميسرة عن أبي مرة مولى عقيل بن أبي طالب أن أم هانئ بنت أبي طالب أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عام الفتح 8 ركعات ملتحفا في ثوب واحد. حدثني يحيى زنتدني عن مالك لغا إمام المذهبي عن موسى بن ميسرة يا كبو لغا موسى دم ميسرة عن أبي مرة يا كبو لغا أبي مرة مولى عقيل بن أبي طالب بررن باوان عقيل دان أبي طالب أن أم هاني شاء أم هاني بنت أبي طالب دان أبي طالب أخبرته تا شيدا مسا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شاء مزا الله ترى da musu tabbata gare shi salla amal fathi yayi salla amal fathi shekarar da aka yi fatahu makkata 8 raka'atan raka'a guda huɗu multahifan fi thawbin wahidin yana lulluɓe da mayafi ɗaya. To wan 8 raka'atin 8 raka'atin raka'a nawa? Huɗu. A to wannan galadi ne.
Na'am.
8 raka'atin raka'a takwas.
Na'am.
8 raka'atin raka'a takwas.
Na'am.
To wannan wasu malamai sun tafi akan cewa sallah ce ta walluha.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ai ba sallah walluha bace. Wannan sallah ce ta salatul fathi ake cewa da ita. Idan ana yaƙi a gari aka samu nasara, to sai shi shugaban kumandan sai ya raka'a takwas. Wannan raka'a takwas yana daga mizarta, ba a ainihin rabawa, ba a tahiya tsakani, ba a tahiya tsakani, sundundun ake yin ta. Eh, har takwas ɗin haka ake yin su, sai an gama sai a yi sallama. A'a, ba a yi, ai raka'a takwas ɗin sundundun za a yi su, yawa tsage za a yi su. Saboda haka sai an gama kana ai tahiya ai sallama. To shi yasa wasu malamai suka ce wannan ba salatu duha bace, a'a sunanta salatul fathi. Yawa sai bi Khalid ibn Walid in aka yi fatahi aka samu buɗe gari to yana yin wannan nafila. Yawa.
Ya jam'i ya kabishi. Jam'i ake ko shi kadai zai yi?
A shi kadai yake yi, shi shugaba kumanda shi kadai yake yin wannan sallah. Saboda haka aka ci ake cewa da ita salatul fathi, eh ba salatul duha bace. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi a kansa. Wasu malamai kuma sun tafi akan cewa a'a, sallar duha ce. Sallar duha daga raka'a 2 har zuwa raka'a 4 a iya yi, har zuwa raka'a 8 a iya yin sallar duha, har zuwa raka'a 12. Wasu malamai suka ce salatul duha ba ta da iyakar adadin raka'o'i, sai inda ka tsaya. Eh, daga raka'a 2 dai zuwa abin da ya samu. To wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa.
Amma ita masana masana za a yi.
Eh?
Ita salatu duha masana masana za a yi.
Eh, ita salatu duha masna masna za a yi, raka'a biyu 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 za a yi. Eh, kuma da yake sallah ta rana ce ba a bayyana karatu, sai dai a ɓoye karatu a ciki. Eh.
Wannan hafizu ala salawati salawatin wa qumu lillahi qanitina.
Na'am. Na'am.
Ita bayanin wannan, duk bayanin wannan ne ko?
A'a, Ba bayanin wannan ba ne.
Na'am.
Bayanin wannan ai an yi shi kwanaki, hafizu ala salatu wa salatul wusta. Wasu malamai sun ce salatul wusta sallar la'asar ce, wasu suka ce salatul wusta sallar azhar ce, wasu suka ce salatul wusta sallar asuba ce. Yawa yawa. Na?
Da ta ce babu zama ita sallah mai raka takwas ba za ko da ko ba ita ba za a zauna ko kawai?
Ai ba za a zauna balantana a yi tahiyar. Eh, raka'a takwas za a yi sindindin. Ai shi yasa ka ji na kawo wannan sigar. In aka ce wani abu ne sindindin, ai babu mararraba.
Na'am.
Yawa.
Shi wato mun tafi ne manzo Allah ne da sifa ɗaya.
Eh, shi ya yafa mayafi ɗaya. Eh, dama ai ya zo can baban yin sallah da sutura ɗaya. Eh, na'am, yalla bai.
Shi komando shi kaɗai ne wannan sallah ta hau kansa?
Na'am. A'a, ba hawa kansa ta yi ba, shi zai ɗora wa kansa.
Zai tura wa kansa.
Yawa, tun da sallah ce ta
Kamar salatu shukuri ne.
kamar salatin yawwa mala amal, kamar salatin shukur ce.
Na.
Eh, ita dai kawai ita tahiyatu shukuri ake cewa da ita.
Na'am.
Yawa, ita kuma wannan salatul fatihi. Eh, saboda an samu fatahi to sai ai wa Allah ita a matsayin godiya. Eh,
Ba iya yin jam'a?
ba za a iya yi ba.
Karam kallahu.
Na'am.
Ta halatta kuma idan Allah ba mutum wani takobi ya yi ta?
Eh, ba za ta yiwu ba, saboda shi abin da aka samo daga annabi, idan mutum ya samu wani fatahi ko ya samu wata nasara, to nan take zai faɗi ya yi sajada.
Na'am.
Eh, saboda haka ake cewa da ita salatu shukuri.
Na'am.
Shi kuma duk abin da Allah ya ba mutum, to ba abin da zai yi wa Allah ya birge Allah irin ya gode masa.
Na'am.
Yawwa, Shehu Ibrahim yana cewa Allah ya haɗa wa Annabi Sulaimanu annabtaka da mulki, amma abin da ya yi wa Allah ƙwaya ɗaya ne, gabatar da godiya.
Na'am.
Eh, to mutum Allah ya masa ni'ima ya ce Allah na gode, to ka yi wa Allah 19 ta arziki, ka birge Allah.
Na'am.
Na'am.
Eh, abu mai sauƙi amma mai wahala. Ai Malam Ahmad, mai sauƙi mai wahala, ba fa kawai a ce an gode ba.
Aikace?
To ai Allah cewa i'malu shukran ala Dauda.
Na'am.
Kima ali shukran.
Eh,
Wa qalilun.
ya ce wa qalilun min ibadiy shakur. To yana da sauƙi?
A sai nafila yake ne ba na baki ba.
A ba na i'malu ala Dauda, sai ce shukran ko i'malu ala Dauda shukran. Kai ɗan gidan Annabi Dawuda, Allah bai muku 19 ta arziki, ku aikata godiya. A'a, ba ku yi godiya ta maka ba.
Na'am.
Yawwa, Malam Abubakar mai shinkafa. Allah ya ci gaba da cewa wa qalilun min ibadiyash shakur. Masu wa'anda nake wa ni'ima su gode fa ƴan mitsil ne. Kama inna kaseeran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawud annama fatannahu fa kharra raki'an wa anab. To ai kai kamar misalin inda kaseeran min al-khulata'i wa'inda suke mu'amala. Kaga wannan magana ce mai yalwa tsakanin miji da mace ana mu'amala, tsakanin mai gida da bara ana mu'amala, tsakanin mai saye da mai sayarwa ana mu'amala, tsakanin ofisa da talakawa ana mu'amala, tsakanin ana mu'amala. To duk wannan shine Allah ya haɗa ya ce an wa qalilun ma hum inna kaseeran min al-khulata'i inna kaseer la yabghi ba'dhum ala ba'd. Kaga waɗanda suke cuɗanya da junansu, sashen su yana ƙwarar junansu, illa allazina amanu ko wa amilu salihati.
Qalilun ma hum.
To Allah ya ce wa qalilun ma hum, waɗanda suke kyautatawan ƴan mitsille.
Muna cikin karatu a masallaci.
To ai kaga wancan shi ma wa qalilun min ibadiyash shakur, masu godiyar Allah ya ce ƴan mitsille. To ai abin da ya sa Malam Abubakar mai shinkafa, yanzu idan Allah ya baka tarin naira misali, in aka ce ka kilge abin da kake da shi ba za ka iya ba, amma kawai sai ka tsaya ka ce kai Allah na gode, Allah na gode, baka ciyar ba, godiya ta yi? Eh, sai an fitar da wani abu an ciyar dan Allah.
Na'am.
Ko misalin Allah ya baka mulki, Ka zama gwamna ko ka zama ciyaman ko ka zama kansila ko ka zama sai ya zama baka yi wa mutane wannan damar a tsorate da Allah ya baka, baka yi amfani da shi wajen sama wa mutane damammaki ba. Misalin za ka iya sama wa mutane aiki, za ka iya sama masa kwangila, za ka iya sama masa kaza, za ka iya cewa a yi masa aiki kaza, za ka iya cewa a yi kaza, duk ba ka yi ba. Kawai kai abin da ke gabanka albashin da za ka samu da allowance ɗin da za ka samu, kai kwanciyarka ka ce kai Allah na gode maka, yau gashi ni ne ciyaman da guri kaza, ko kuma Allah na gode maka yau ni ne gwamnan gari kaza, ko kuma Allah na gode yau ni ne shugaban ƙasan guri kaza. Godiyar ta yi? A godiyar ta yi Malam Abubakar? Ko misali mutum Allah ya bashi karatu, yana da karatu ga ko mabukata karatun, yayi kwanciyarsa baya karantarwa, ya ce kai Allah na gode maka, kai na fahimci karatu, na fahimci karatu, Allah na gode maka, amma ya kwance su, godiya ta yi? Eh, to magana kenan. Wa qalilun min ibadiy shakur. To ko ala Dawuda abin da ake so, wannan kuɗin da aka baku ku ciyar, wannan mulkin da aka baku ku yi adalci, duk mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Yace to na yi wa bayi da yawa irin wannan 19 ta arziki, amma inda suka awaitar da godiya ƴan mitsil ne, ƴan hikun nan ne. To
Kalla wani mutane mafiya ba su gane ba fa.
to ai yanzu
Kwanciyarsa kansa zai ce alhamdulillah.
to amma dai yanzu ai na fito da abin fili kuma al'amari. Eh, yawa.
Yanzu an gane. An ɗauka kawai ba baki ne kawai.
A'a, ai ba da baka ba ne, saboda abin da yasa ka duba Malam Ahmad, idan Allah aka ce ya baka mulki ba kai kaɗai ya ba ba. Shi yasa kullum Allah yake kira ga mai mulki ya adalci, saboda dama ce mai kauri aka dunkule aka bashi. To idan ya ce sai wanda yake so ta yi, idan ya ce sai nasa ta yi, kaga ba a samu an yi amfani ba, a gode wa Allah da damar da aka samu ba. Ko misalin Allah ya baka dukiya, ka ce kai sai naka kawai zai amfani da ita. Ai wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda kake so da wanda baka so, in dai an bi hanya to kowa ma ya je amfana. Ina fata mun lura. To wannan shine.
Yayi.
To shine haka nan shi ma karatu haka ake so a rinka dan babbada shi. Eh,
Yayi kyau.
To shine na na'am me
Wai da alwala ko ba alwala?
Eh, a sajada ta godiya ko ba alwala ayi, amma wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Eh, amma banda sujudu tilawati, ita wannan sai da alwala. Eh, sai da alwala. To abin da ita sujudu shukuri, ai kaga wani abu ne zai same ka baka san wani ba za ka iya shiryawa ba, ba za ka iya shiryawa ba, ba kamar sujudu tilawati ba ne. A sajada ta tilawa ai kaga wani abu ne wanda sai idan kana karatun ko kuma mai karatun kana saurararsa, to ai kaga kana da dama ka zama kana da alwala ko baka da ita. To amma wannan ba lalle ba ne, kana zaune a iya kawo maka labari mai daɗi, shikenan kawai sai ka faɗi kai sajada. Wannan shi ne abin da malamai suka faɗa. Eh, na wai masu yi a filin bol. Eh, godiya wai idan misalin an ce ana da Najeriya da wata ƙasa ana bol, to sai Najeriya ta ci, to mutum ya faɗi ya sajada. To kuma wannan dai ba shi kenan ba dai, in ka san Allah ne ya ba Najeriya nasara ka gode masa, ba laifi.
Akwai yan bal da su kafirai ne, in suka ci suna yin wannan Trinity.
A'a, ba wani zancen gasa, ba wani zancen gasa. Magana ce tun da shari'a ta ce sujudu shukuri, ba ko a ce wasu na yi da ko ba sa yi, in ma ba sa yi tun da shari'ar mu dai ta ce a rinka yi, to wanda ya yi dan annabi ya ce a yi yake yi, ba dan wani ba. Eh, ai kawai misalin maulidi ne, wayanda suke cewa ai masu yin maulidi ai saboda an ga kiristan suna da ranar maulidi. A'a, annabi mutuntuni aka ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, To tunda Allah ce wato azziruhu wa tuwqiruhu, kuma maulidi girmama annabi ne, a ce wai dan kirista suna yi. To ka ɗauka shikenan kiristan suna yi, mu ba mu gano ba, sai daga baya muka gane cewa ashe girmama abu mai girma ashe wani abu ne lalle ilalla, shikenan sai zama illa. Ai ka ce ka koma kiristan din shine, amma ai khuzul hikimata fi ayi wa'in shi'ita, al hikmatu dallatul mu'mini akhadha aina ma wajadaha. Hikima bataccen kayan mumini ne, duk inda ya same ta ya ɗauka aiki da ita. Shikenan dan baturan America ya kirkiro abu mai kyau sai ka ce a ai tunda ba musulmi ya kirkiro ba ruwana da shi. Musulmi ne ya kirkiro da makarfon, musulmi ne ya kirkiro da bidiyo, musulmi ne ya kirkiro da jirgin sama. Ai abubuwa da yawa suna nan kafiran suka kirkiro su, amma musulunci ya yarda ai aiki da su saboda me? Alhikmatu dallatul mu'mini akhadha aina ma wajadaha. Hikima ka bataccen kayan mumini ne, duk inda ya same ta sai ɗauka ya amfani da kayansa. Saboda haka mutumin da aka ce yana da sha'awar ball, a ainihin tim ɗin siyaci yake ne faɗi ya suje da shukur ba komai.
Na'am.
Na ina jin ka. Na eh, a ba ga gabas za a fuskanta. Ka kasa fahimta in nan ne gabas, nan ne kuɗin, nan ne arewa, dan kidimewa kawai an ci tim ɗinku ya ci ƙwallo.
Na'am.
Sai rabbe na
An Abi Nadar.
To an gaba wannan hadisin ko kuwa?
Fi saubin wahid.
Aha, fi thawbin wahidin. وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره بثوب، فقالت: فسلمت عليه فقال: من هذه؟ فقلت: أم هانئ بنت أبي طالب. فقال: مرحبا بأم هانئ. فلما فرغ من غسله قام فصلى 8 ركعات ملتحبا في ثوب واحد ثم انصرف. فقلت: يا رسول الله، زعم ابن عمي علي أنه قاتل رجلا أجرته فلان ابن هبيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. قالت أم هانئ: وذلك ضحى.
Na'am.
وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك دغ مالك انا ابي النضر دغ ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله مولى دان عبيد الله ان ابا مرة cewa aba murrata maula Aqil ibn Abi Talib bararran bawan Aqil dan Abi Talib akhbarahu ya shaida masa annahu sami'a Ummu Hani ya ji Ummu Hani binta Abi Talib taqulu suna cewa zahabtu na tafi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajen manzon Allah amal fatai shekarar da aka yi fatahu Makkata fa wajadtu sai na same shi ya tasulu yana wanka wa Fatima tasturuhu tana yi masa sutura, ma'ana ta yi masa sutura bi saubin da wata sutura. Fa qala sai ce ita Ummu Hanin fa sallamtu alaihi sai ne wa Annabi sallama. Fa qala sai Annabi ya ce man hadhihi wa ce wannan? Fa qul sai ya ce Ummu Hanin, Ummu Hanin ce binta Abi Talib. Fa qala sai manzo Allah ya ce marhaban bi Ummu Hanin, marabala ne da Ummu Hanin. Fala ma faraka yayin da manzo Allah ya gama min kusuri daga wankansa kama sai tashi fa salla sai salla 8 raka'ata raka'o'i 8 multahifan fi thawbin wahidin yana sanye da sutura guda ɗaya. Sun man sarrafa sannan sai juya. Fa qul sai ya Rasulullah ya manzo Allah zama Ibnu ammi dan uwana wato dan amina yariya cewa wato Aliyu qatilun rajulan zai kashe wani mutum a jartu da ne masa garanti na yi belinsa fulan dan Zuhair. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce kan ajarna man ajarti, duk wanda kika yi belinsa mun karɓi belinsa mun baki belinsa, duk wanda kika nemi belinsa mun baki belinsa. Ummu Hanin kana sai ce Ummu Hanin, Ummu Hanin ce wa zalika wannan abin ya faru ne duhan da walluha. To a nan wannan ita ma Kamar yadda maganar ɗazun ba ta nuna cewa salatu duha ake nufi ba, to wannan ma bata nuna ba. Saboda me? Saboda Ummu Hani ta ce wa zalika duhan, wannan da hantsi ne aka yi wannan abin ne da annabi. Magana ta biyu, abin da za mu fahimta a nan gurin, a bauta wa Allah, kowa ya yi ƙoƙari ya yi shi da hagu, kada ya yi shi da dama. Yawwa, mala uku mai shinkafa, magana ta fito? Eh, ai ƙarin bayani. Yawwa, wato ma'ana kowa ya ƙoƙari ya bi Allah da hagu, kada ka ce sai ka samu dama, ka kwafa cikin da halin da kake, ka ga cewa ka tura wa kanka guzurin lahira. Wannan shine yawwa ta fito a cikin yawwa, kada ka ce ai wannan gurin yanzu gashi muna nan iyakar, zan tashi zan dinga nafila. Tashi a iyakar ɗin kai ta nafilar ka. Mota ta lalace gefen hanya, an tafi a nemo bakanike, tashi kai ta yin nafila. Kaga wannan da hagu ne, ai ba zai zama kamar ɗakin ka ba, ka kunna AC, ka fesa turare, ka kukkulle ƙofofi da tagogi tsit, ka kakkashe waya. Ta kaga wannan ne kake da dama. To amma wannan kana bakin hanya, ina dama? Kaga wannan hagu ne, wannan dama ne. To Allah abu shi koda da hagu. Yawwa, to na farko kenan. Na biyu, abin da za mu tattauna da shi, za mu duba shi a cikin wannan, abin da ya sa na faɗi wannan, ka duba irin kuncin da ake da shi a Makka. Duk da yake dai kullum ya kamata mu fahimci wani abu, alkhairi ba wanda yake zowa da shi sai Allah. Agwa sharri ne mutane ke kawo kayansu ko haka yayi, amma alkhairi ba wanda yake zuwa da shi sai Allah. Kuma kowane alkhairi sai lokacinsa yayi za a zo da shi. A nan idan muka koma tarihin ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ko? To wannan ayar abin da yasa Allah ya saukar da ita, Hafsatu ce da ita da sauran matan Annabi ko Maimuna. A lokacin ba a da ban ɗaki, suna fita. To idan suka fita wajen buƙata ta ɗan adam, wajen tafiya a dinga hira irin ta mata, ana wannan shewa ana waye haka, wajen dawowa sai dai Umaru ya gansu ya ce yanzu ku ke Maimuna, yanzu kuna matan Annabi za ku rinka wannan irin, ba ku san yadda za ku rinka tafiya akan hanya ba, ku tsaya sai ka ce wasu matan ƙananan mutane. Ai tana dawowa gida sai tana Sauda sai suka haɗu wajen Annabi. To wallahi Annabi ka shiga tsakaninmu da Umar. A to sai yake cewa da su, ya ce wallahi idan kuka sake wannan zan sa Annabi ya kulle ku, ku daina fita. To wannan abu sai ya daɗa fusata su. Ga wacce magana ya gaya musu cewa suna matan manyan mutane, bai kamata su rinka irin wannan wasa ba. Ya fusata su. Sannan kuma ya ce in suna haka zai sa Annabi ya kulle su daina fita. Suna dawowa sai suka haɗu wajen Annabi, wallahi Annabi ka shiga tsakaninmu da Umaru, haka zai dinga bin mu duk inda muka shiga garin nan, Umar ya zuba mana ido, yanzu fa hana mu za a yi mu ta bayan gida din, hana mu za a yi mu fita. Ka ji wai abin da yake cewa wani abu wai zai sa ka sa a tsare mu ma mu daina fita. To kawai tana gama wannan magana sai wahayi ya so mu zo wa Annabi. Sai aka gaya wa Annabi cewa eh, ka gaya musu su zauna a ɗaki kan wacce ta sake fita. Idan kuma lalura ta kama za a fita, fita ta Allah da Annabi, to a san shigar da za a yi kuma a san fitar da za a yi. Ko matan ƙananan mutane ne? To kaga sai dai Umar yayi Ya yi rinjaye. To a nan abin da nake so mu ɗauka a cikin wannan shine, kaga zamanin da ba su da banɗaki. Wannan tsarin banɗakin da ake da shi namu ma na gargajiya na Muhammadiyya na haƙa rami a gida, to shi ma ba su da shi a lokacin.
Na'am.
Sai daga baya ya zo masu, ana jin labarin wane ya yi, wane shi ma yi, wane shi ma yi. To kaga daga baya sai aka zo da tsarin banɗaki mai famfo.
Na'am.
Ai kaga wannan duk ci gaba ne. To wannan kuma alheri ne, ba wanda yake zowa da alheri sai Allah, kuma kowane alheri ba zai zo ba sai lokacinsa ya yi. To saboda haka idan magana ce ta bauta wa Allah, duk yadda za ka yi ka kwafa ka bauta wa Allah ka yi, kada ka ce sai ka samu dama, domin baka san ran da za ka samu ba.
Na'am.
Yanzu in ka kwatanta a ce annabi ne zai yi wanka, a rasa yadda za a samu wajen da za a yi masa ban ɗaki, to ai tunanin ban ɗakin ma babu shi, ba sai da shi ba za a yi, to babu tunanin. Saboda haka sai dai a kare mutum haka haka Fadima ta kare shi. To kaga wannan yana nuna dan matsatsi, dan wahala bai kamata a ce an ƙi bin Allah ba. Allah ya cancanci duk wahalar da ya sa ka a ciki ka bauta masa, domin wannan wahalar in ya ga dama ta iya fin haka,
Na'am.
in ya ga dama ta iya fin haka. To saboda haka duk yawanta duk tsananinta kamata ya a bi shi a yi wannan halin.
Na'am.
In ya ga dama ya sassauta, wannan kuma harkarsa ce. In bai sassauta ba, kai dai ka zama bawa mai biyayya a wajensa.
Na'am.
Ba na so karatun ya mana tsawo, akwai abin da nake so ya fito a nan. Na sha kawo mana tarihin mutane guda huɗu waɗanda Allah zai yanki hanzarin mutane da su a lahira.
Na'am.
Annabi Isa, Annabi Ayuba, Annabi Ibrahim, Annabi Suleimanu.
Na'am.
Annabi Isa saboda abin da Laraba suke cewa alfaƙarul mudqi'u da aka haɗa shi da shi, wanda Bahaushe ke cewa baƙin talauci.
Na'am.
Annabi Isa har ya gama zamansa a duniya bai mallaki ko tsoron aro ba. Ko tsoron aro Annabi Isa bai mallaka ba. In ya kwana nan dare ya kama, tsoron wani zai kwana. To yaya? Bai mallaki riga ba sai ta jikinsa, bai mallaki wani abinci ba sai na cikinsa. Ba zancen kuɗi ake yi ba, kuma annabin Allah ne cikakke, duk abin da yake da Allah, Allah zai masa. Amma haka Allah ya yi shi kuma ya haƙura da haka, ya daina bauta wa Allah. Haka nan wanda bai da lafiya shi ma ya ƙwafa ya bauta wa Allah da hagu.
Na'am.
Ya dama shi ne sai ka samu hali, to ba lafiyan a daure a rinka bauta wa Allah. Shi yasa nake so a nan in sake tusa kira ga ma'aikatan lafiya ta Kano da ta Najeriya cewa a rinka yi wa masu marasa lafiya wa'azi, su rinka sanin halin da suke ciki, ta yuye yaye, ta yuye kiyayewa.
Na'am.
Saboda haka a wannan halin na rashin lafiya su kula da ibada, su kula da bauta wa Allah. Mara lafiya dan ba ya da alwala lokacin sallah ya kai, ba lalle ba ne a ce ba zai iya sallah ba. Ga taimama nan, ainihin mara lafiya idan ba zai iya gusar da najasa a jikinsa ba, ya iya yin sallah da najasa. To ai abin da yasa tayu ya fita, tayu ya ke fita, tayu daga nan a wuce ajali. To kuma sai yaya, ina zancen jiran dama? To saboda haka ya kamata ma'aikatan lafiya ta yi ƙoƙari ta yi wayarin ɗin sifiku masu raushin magana a ɗakuna a ward ward da ake da su na marasa lafiya, a samu a rinƙa yi musu wa'azi ko da na minti 10 ne, Na cewa alaƙar su da Allah ta rinka ƙarfi, su rinka kyauta zato da Allah, kuma su rinka kula da ibada lokacinta. A rinka bayyana musu halin da marar lafiya, rangwamen da aka yi wa marar lafiya a halin rashin lafiya, yadda zai iya bauta wa Allah da shi, kuma su san ibada ce rashin lafiya. Dan Allah ya ɗora maka rashin lafiya ba wai bai san ka ba ne. Bai kamata a ce a samu kyama ko tsantsani ko kiyayya ko rashin kula tsakaninka da Allah ba. To duk wa'annan in dai akwai wannan damar za a rinka yi musu, za a taimaki rayuwarsu ta duniya, a taimaki rayuwarsu ta lahira. Idan mutum ya mutu a wannan hali shikenan yana ala basiratin. Amma mutum ya tara sallah ya ce sai ya warke zai biya, to daga nan kuma an wuce barzahu, to sai yaya? Ai kaga lamari ya ɓaci. To saboda haka a nan za ka ga cewa tsarin banɗakai daga baya ya zo. Abu na mai biwa wannan abinda faƙihai suke cewa ba a so a shiga banɗaki da sunan Allah. Idan kana da zobe mai sunan Allah ka cire shi kafin ka shiga banɗaki. Idan wani sunan Allah ne ka cire shi, in dai ba yana da shamaki ba. Amma idan yana da shamaki kamar laya ce an rufa ta, to wannan rufin ya yi mata hijabi. Kamar kuɗi na Saudiya waɗanda aka rubuta sunan Allah a jiki suna cikin jaka, to wannan sun sha, ko ba sa cikin jaka suna cikin aljihu. Ba a ce ka aje kuɗinka bakin banɗaki ba saboda za ka shiga banɗaki don akwai sunan Allah a ciki. Har ila yau ainihin banɗaki abinda su faƙihai suka faɗa, ba a so a yi magana a banɗaki. Amma abin da ya sa saboda kunya ta mutum ya shiga wani hali, saboda kamar yadda na faɗa babu hikima ta banɗaki irin wanda muke da shi a yanzu. Kaga mutanen da banɗaki a waje ake yi, to bai kamata ka shigalta kana magana ba, ko kuma wannan yana nan, wannan yana nan, wannan yana kallon al'aura, wannan yana kallon, kuna magana. Wannan akwai nau'i na rashin me mutunci, akwai nau'i na rashin kunya. To abin da nake so mu ɗauka a nan shine yau Allah ya kawo mu wani zamani, zamanin da muke da banɗaki. Banɗakin na wani in ka gan shi girmansa ya isa, ƙwarinsa ya kai, rip rip kip kip, iska ma sai an ga dama zai shigo. To kaga wannan mun samu wani hukunci da ya sha bamban da mutanen da. Na biyu, muna zamanin waya. Muna zamanin waya. Wata wayar za ka ga cewa da ka yi misin ɗinta da ka rasa ta, to a gaskiya gara a tisa maka sallar da za ka yi so biyar karama ta ya ce maka sauƙi. Ina fata za mu bi waɗannan maganganu. To saboda haka idan misalin mutum ya shiga da waya ban ɗaki ya ansa magana, to wannan ba za a ce ya samu wani laifi ba. Wannan shi ne abin da nake son faɗa.
Rashin laifin saboda ɗakin rufaffen da ba wani wanda zai ji shi ne laifa ko ba a dai kawai.
Abin da ya sa saboda ga annabi yana wanka, yana ban ɗaki yana wanka, ya yi magana da wani. Shi ne hujjata kawai. Yawwa. Komai daga annabi ake samun sa. Yawwa. Wani abu ne aka tauni abin da kawai nake son faɗa a nan shine wannan kawai Alhaji Umaru. Ai ba wani ƙasar ba ne balanta za a ce yayi tsallake. Yau to wannan Alhaji Labaran ai magana ce kawai abin da ake so kawai a bauta wa Allah ko da halin tsanani.
Waye ya ce? To ka ce da shi ba ƙasar ba ne, balantana a ce yayi tsallake. Yawa, to ka gani, ka gani, yawa zakiru, yawa zakiru. Ya ai ba akan kaga malam abin ba akan magana ake ba, kawai dan biyowa ne na kisa. Yawa, to kuma sai a ce in aka ɗauko magana sai an dire ta. An so nawa ma Ibrahim wannan ai yalla bai ne yake haka yanzu, shi ma ya daina. Ka dawo Alhaji Umar kuma ka rinka yi. Yalla bai ne yake haka, amma shi ma yanzu ya daina, sai ce to ai malam da an ce da ku kaza. Yalla bai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق وعلى آله قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فمن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله.